بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan maraice na Lahadi 20 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan 5 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, wato Masjid Bilal, wanda yake unguwar Zawaciki Layout cikin birnin Kano. Kamar yadda sanarwa ta gabata, bisa ga kaddarawar Allah subhanahu wa ta'ala, a yau za mu gabatar da tunatarwa don abin da masu magana suke cewa gyara kayanka, wanda baya zamewa sauke mu raba. Wanda matashiyar tunatarwar, kamar yadda aka ji, shine haƙƙin da 'ya'ya suke da shi akan iyayensu na tarbiyya, musamman kuma dangane da abin da ya shafi ilmantarwa. Da farko mu sani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana baiwa ba ƙarama ba. Cikin baye-baye da Allah ya mana waɗanda ba za su ƙidanyu ba, daga ciki akwai baiwa ta 'ya'ya. Allah Maɗaukakin sarki cikin ni'imarsa yake azurta 'yan adam da 'ya'ya, waɗanda waɗannan 'ya'yan na daga cikin cikar ni'ima da kamalar mutuntaka. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat afa bil batil yu'minun wa bi ni'mati llahi yakfurun. Allah madaukakin sarki shine ya azurta mu da mataye daga kawukanmu, ma'ana 'yan jinsinmu masu halitta makamanciyar tamu wanda tushenmu ɗaya. Hikimar hakan don mu samu ɗebe kewa da juna kuma mu samu sabo da juna, domin da abin da ya fita daga jikinka ka fi sabawa da shi. Allah yana da ikon ya ƙaddara mana auratayya ta zamo daga mabambantan jinsi, to amma Allah bai ƙaddara mana haka ba, sai ya sanya auratayyar mu ta zamo daga jinsi irin namu. Mutum ya auri mutum a madadin a ce mutum ya auri dabba ko mutum ya auri aljan. Kuma ya gaya mana hikimomin haka a wajaje da dama cikin littafinsa: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wallazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Daka dan a samu sakina, natsuwa, ɗebe kewa, kwanciyar hankali. Wanda wannan sakina ɗin da natsuwar da ɗebe kewar ita ce ake iya bautawa Allah da ita. Ɗan adam ba zai iya bautawa Allah ba sai yana da natsuwa. Kuma shi Allah ya halicci ɗan adam ɗin ne a duniya don ya masa bauta. To shi yasa duk abin da zai sama wa ɗan adam wannan natsuwar sai Allah ya saman masa shi. Na daga ciki ya saman maka da mata aure, kuma ta zamo jinsi irin naka. Duk da haka idan mutum ya yi aure, hankalinsa fa bai gama natsuwa ba, har sai kuma me an samu haihuwa. Shi yasa yana daga cikin abin da ke tada hankalin masu aure, idan suka kwana biyu ba a samu juna biyu ba, sai kaga mijin hankalinsa ya tashi, matar hankalinta ba a kwance ba, kai hatta iyaye ma duk kowa hankalinsa bai kwanta ba. Ana ta tararrabi, to kuma lafiya, to kuma lafiya. Kuma yin hakan daidai ne, ɗabi'a ce ta ɗan adamtaka. Imani baya sa mutum ya zama bai haka ba, ballantana kuma rashinsa.
Hatta annabawa akwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabce su da jinkirin haihuwa, kuma hakan ya sa hankalinsu ya ƙi kwanciya. Ƙur'ani ya mana ishara zuwa ga haka tare da girmansu da darajarsu da imaninsu da Allah, amma ba su samu nutsuwa ba lokacin da suka rasa haihuwa har sai da haihuwar ta samu. Annabi Ibrahim yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ƙauna cikin bayinsa, bal ma Allah ya masa baiwar da kafin shi ba a taɓa yi wa wani irinta ba sai bayansa aka yi wa jikansa. Ita ce maƙamul khulla. Allah ya ba shi daraja ta khalil. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalilan. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badaɗayi, wanda badaɗayi ya fi masoyi, ya fi amini, ya fi wanda ake ƙauna, a'a badaɗayi. To da haka Allah ya ba wa Ibrahim wannan daraja, kafin sa duk annabawan da suka gabace su ba su samu wannan daraja ba. Kuma bayansa dan Allah ya daɗa faranta masa saboda matsayi da darajar da yake da shi, sai Allah ya sake ba wa wani irin wannan darajar kuma a cikin ‘'ya'yansa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma duk da wannan matsayi da Ibrahim yake da shi, wanda Allah ya taya bansa ya ta kwarzanta shi, wa Ibrahim allazi waffa wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun millata abikum Ibrahim thumma awhayna ilayka an ittabi millata Ibrahim hanifa inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Amma tare da haka da matarsa ta daɗe bata samu haihuwa ba, a wani ƙaulin na malaman tarihi suka ce ta kai shekara 80 ko ta kai shekara 100. A wanda suka ce shekara 80 take lokacin, suka ce shi kuma yana ɗan shekara 100 a lokacin. Waɗanda suka ce ita shekarar ta 100 a lokacin, suka ce shi kuma yana shekara 120, amma ba a yi masa haihuwa ba. Wanda matarsa ta farko ita ce Nana Saratu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abdullahi dan Abbas cikin Sahih al-Bukhari, a lokacin da Saratu take raye a duniya ita ce tafi kowace mata kyau. Allah ya azurta Annabi Ibrahim da ita kuma ya nufe ta da ta yi imani tare da shi, to amma kuma bata haihu ba. Har abin da ya faru ya faru, wata rana Annabi Ibrahim za su yi tafiya da shi da matarsa Saratu, kuma ya zama inda za su gifta ko inda za su je dole sai sun shiga ta ƙasar Misra za su wuce su je wajen. A lokacin kuma akwai wani jabberi azzalumin sarki a ƙasar Misra wanda yake matsafansa sun zuga shi sun ba shi wani laƙani da sirri irin na tsafi na ya rinka zina da matan aure. Shi dukkan mace a duniya in dai ba ta da miji to bayi da buƙatarta, amma duk munin mace a duniya in dai mata aure ce to sai ya keta alfarmarta. To ballantana kuma gana Nasaratu kyakkyawa, kuma Misra a wannan lokacin mahaɗa ce, kusan duk inda za ka je a yankin gabas to sai ka biya ta nan. To sai zama cewa yana da fadawa da dogarai da masu kayan sarki waɗanda suke masa farautar matan mutane. To da haka Annabi Ibrahim zai wuce ta wannan gari da matarsa Nana Saratu, ya san ɗabi'ar garin, ya san halayyar sarkin garin. Da haka sai Annabi Ibrahim ya ce da matarsa Nana Saratu, idan wannan sarkin ya sa aka kama ki aka tafi da ke wajensa, in an tambaye ki meye matsayinki a wajena, ki ce ke ‘yar uwata ce, kar ki ce ke matata ce. To haka ya faru kuwa lokacin da Annabi Ibrahim suka je giftawa ta wannan ƙasa ta Misra, fadawan wannan sarki suka ga mutum da mace, da haka sai suka karɓi matar suka dakatar da shi, sai aka kai ta wajen sarki. Sarki ya tambaye ta, wancan namijin da kuke tare da shi me alaƙar ki da shi? Ta ce ɗan uwana ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda ya faɗa a hadisi ingantacce, Ibrahim a tarihinsa bai taɓa faɗar ba daidai ba sai sau uku. To daga ciki akwai wannan. An tambaye shi game da matarsa ya ce ‘yar uwarsa ce, kuma yana da tawili, ba za ka ce ya yi ƙarya ba, duk da manzo Allah ya ce lam yakzib Ibrahim illa thalatha kadhiba. Ibrahim bai taɓa ƙarya ba a rayuwarsa ta duniya sai sau uku. Kalmar ƙaryar ba dan Annabi ne ya faɗe ta ba, kai baka isa ka faɗe ta ba. Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza.
Na.
To.
To sannan wani zai ɗauka tunda an ce ƙarya, kai a ce Annabi Ibrahim ya ƙarya, to ba ni na faɗa ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, Ibrahim ya rayu a duniya sama da shekara 100. Yanzu a ce a shekara 100 bai taɓa ƙarya ba, ko da yarinta ko da samartaka, ballantana da tsufa, sai sau uku. Wannan yabo ne ba kushe ba ne. Domin ni da kai yanzu da za a ƙidanya shekarunmu, ƙarerayinmu sun girme mu.
Ba da lada.
Da haka sau da dama rashin ilimi yakan sa wani abin an faɗe shi yabo ne, kai kuma sai ka ɗauka me zargi ne. To da haka dai Annabi Ibrahim lokacin da aka tafi da Nana Saratu wajen wancan sarki, aka tambaye ta ya alaƙar ki da namijin da kuke tare da shi, ta ce ɗan uwana ne, domin mumini ne, ita ma mumina ce, innamal mu'minuna ikhwa. To amma duk da haka kyan da Allah ya yi wa Saratu na halitta ya sa wannan sarki sai da ya yi kwaɗayin ya karya ƙa'idarsa ta duk da ya ji ta ce ba mijinta ba ne, ɗan uwanta ne, amma ya nemi ya keta mata haddi. Ya yunƙura zai taɓa ta, Allah Maɗaukakin sarki ya sa jikinsa ya jijjiga kamar wuta ta yi shakin ɗinsa, sai ya ƙyale ta a karon farko. A ruwayar Abdullahi ɗan Abbas ya ce alwala ta yi sallah, ta roƙi Allah take, ta ce Allah kar ka ba shi damar ya taɓa ni. To shine da ya yunƙura zai taɓa ta sai ya ji jikinsa kamar an yi shakin ɗinsa. Duk da haka bai haƙura ba, ya sake kai mata hari na biyu, nan ma dai irin abin da ya ji a farko ya sake ji. Ya yunƙura na uku, nan ma ya sake ji. To a nan ne sai ya ce a zo a fitar da wannan matar, ba mutum ba ce, aljana ce, dan ba a taɓa kawo masa wata mace da ya kasa ya taɓa jikinta ba sai ita. To garin yayi sauri sauri ya rabu da ita, shine har sai ya ɗauko kyautar baiwa ya bata, sai ya bata Nana Hajara, mahaifiyar Ismail. To ita kuma Saratu ta sani a gidanta babu ƙalubalen da take fuskanta a wajen mijinta irin wani lokaci takan gan shi ba a cikin yanayi mai kyau ba na damuwar bai samu haihuwa ba. Yana matsayin annabi, amma wani lokaci yakan ji me damuwar bai haihu ba. Yanzu in ni ne kai aka bani matsayin Ibrahim, yi wani ɗa kuma za a ban? To amma haka za ka ce dan ba a baka ba ne. A ɗabi'ar ɗan adam ka iya cewa in na samu kaza ni magana ta ƙare, amma da ka samu kazan sai ka ga ashe dai da saura. To da haka Annabi Ibrahim alaihi salam duk da matsayin da yake ciki da bai samu haihuwa ba yana damuwa saboda ɗan adantaka. To da haka ita Saratu dan ta share wa Ibrahim hawaye, wanda wannan shine halayya ta dukkan wata mace ta gari. Damuwar mijinta damuwarta ce, za ta iya sadaukar da komai don ta ba wa mijinta kwanciyar hankali da natsuwa in dai bai saba wa Allah ba. Da haka lokacin da aka ba wa Nana Saratu kyautar Nana Hajara a matsayin baiwa, na farko sai ta ‘yanta ta, na biyu sai ta ce da Ibrahim, ka auri wannan yarinyar, ta yi damuwar da muke ciki ta rashin haihuwa Allah ya kwaranye mana da ita, ka samu haihuwa da ita. To wannan shine abin da ya faru. Annabi Ibrahim ya karɓi wannan tayi na Nana Saratu, ya auri Nana Hajara, kuma yana aurenta ba daɗewa aka samu cikin Annabi Ismail. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya yaba wa wannan ƙoƙari da Saratu ta yi. Damuwar da Annabi Ibrahim yake ciki ta rashin haihuwa yanzu ta kwaranye. To amma ita kuma a matsayinta na ‘'yar adam ita ma sai kuma kishi ya zo mata, wanda wannan yana faruwa ga da yawa daga cikin mata. Mace ta kasa samun haihuwa, amma daga baya idan aka auri wata kuma ta haihu sai ta tashi hankalinta, sai shi ɗan ya dawo ya daɗa ziga ta, ya ce yanzu da ke aka sha wahala, da ke aka samu kuɗin, yanzu kuma za a zo a fidda ke daga gidan, yanzu kuma za a zo a mai da ke ba kowa ba, yanzu wata ta zo a sama ta ci gida. Lissafin iyayenmu mata, ta ci gida kamar yadda suke faɗa. To da na Saratu ita ma 'yar adam ce, wannan damuwar kuma sai ta zo mata. Yanzu kenan duk daɗewar da muka yi da Ibrahim, duk wahalar da muka sha tare da shi, yanzu ga yarinya ta zo ta samu ciki, za ta haihu ko ma ta haifi ɗa namiji a lokacin, yanzu ni za a juya min baya, yanzu na zama kaza, na zama kaza. To shi kuma Allah karimu ne, ba za ka taɓa yin karamci Allah ya wulaƙanta ka ba. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, inna Allah la yudhi'u ajra al muhsinin, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. To da ka wannan bajinta da ta yi, to sai Allah Maɗaukakin sarki na farko dan ya ba ta haƙuri, ya rarrashe ta, ya kwantar mata da hankali, sai ce ita amarya Hajara da ɗanta Ismail A ɗauke su a barba su da garin kwata-kwata. Ibrahim ɗan ƙasar Iraki ne, don haka a nan yake rayuwa da shi da matarsa Nana Saratu. To sai aka ce ya ɗauke ita Hajara da ɗanta Ismail, su kuma ya kai su dajin Makka, lokacin babu gari a wajen, daji ne, ya je ya aje su a can. To daga nan ne magidanta suka samo dabara ta raba gida. Wani lokaci yakan rage matsalar iyali, amma fa ga wanda ya iya. Domin wani lokaci ka raba wa iyalanka gida, to raba kan iyalanka ne, tarwatsa kan zuri'arka ne. Iyayenmu a da da suka iya allansu, an gane ko? Suka iya takunsu, su sun haɗa matan kuma an zauna lafiya, kuma an yi zumunci, kai ya haɗu, tarbiyya ta tabbata. Domin sau da dama kamar yadda nake faɗa, duk ɗan da ya shekara 40 a ƙasar Hausa, in dai gidansu akwai mata biyu, to ya tashi ya gansu a tare, ban ɗakinsu ɗaya, kicin ɗinsu ɗaya, komai nasu ɗaya. Kai akwai wata bajintar ma a wasu gidajen za ka samu mata biyu a ɗaki ɗaya, kuma wallahi ba talauci ba ne, wadata ce, isa ce ta maza a da. Amma yanzu maza sun zama mazare.
Ba da lada.
To da haka dai Annabi Ibrahim ya raba iyalansa, ya bar Saratu a inda take, Hajara kuma da ɗanta aka kai ta dajin Makka. To har yanzu dai Saratu hankalinta bai gama nutsuwa ba, domin ita ma matsalar rashin haihuwa tana damunta. Shi yanzu Ibrahim ta ɓangaren sa nasa ya kwaranye dan ya samu da wata, to yanzu saura ita. To amma duk da haka a wannan lokaci Saratu ta dawo ta ci gaba da biyayya ga Annabi Ibrahim, daman bata saba masa ba, kuma ta saki ranta, domin damuwar da shedan yake kawo mata idan ta ga kishiyar kuma ta ga ɗan kishiyar, to yanzu ta ragu, dan yanzu ba ta ganin su. Bature yana da karin magana ya ce wai out of sight out of mind. Idan baka fiye ganin abu ba, to bai fiye zama a ranka ba, yakan fita daga ranka in baka ganin sa. Amma duk abin da kake ganin sa kullum, to yakan me? Yakan zauna a ranka. To shikenan, ana nan ana nan sai Allah madaukakin sarki yake so ita ma ya bata haihuwa, ita na Saratu. Mun san Annabi Ibrahim yayi zamani da wa? Annabi Lut. Tare suka yi zamani kuma ƴan uwan juna ne. Lut ɗan wan Annabi Ibrahim ne. To Ibrahim yana rayuwa a Iraki, Lut yana rayuwa a Jordan. Amma babu zumunci tsakaninsu, tare da dangantakar jini da kuma dangantaka ta imani. Amma Lutu baya zuwa wajen Ibrahim, Ibrahim baya iya zuwa wajen Lutu. Saboda me? Saboda mummunar ɗabi'an mutanen Annabi Lutu na yi wa ‘ya'ya maza fyaɗe da kaza da kaza. To wannan yana daga cikin abin da yake damun Annabi Ibrahim da shi kansa Annabi Lutu ɗin. To sai Allah Maɗaukakin sarki yake so ya warware waɗannan matsaloli guda biyu a lokaci ɗaya. Matsalar mutanen Annabi Lutu da kuma matsalar rashin haihuwar Nana Saratu. Wanda kuma waɗannan matsalolin idan suka warware duka, wanda zai fi kowa farin ciki shine Annabi Ibrahim. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya turo mala'iku don su je su halakar da mutanen Lutu, amma sai ya ce musu kan ku je ku biya ta garin Ibrahim, ku fara masa albishir da abin da za ku yi, kuma ku yi wa matarsa albishir da cewa ita ma damuwarta ta warware, za ta samu ɗa, ba ma ɗa kaɗai ba har da jika. To shine Allah yake hakaito mana kissar a cikin suratu Hud. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salaman qala salamun fama labitha an ja'a bi'ijlin hanif falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت.
Baka lada.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa laqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra, haqiqa 'yan aiken mu sun je wa Annabi Ibrahim da albishir. Da haka malamai suka ce yin albishir ga duk wani masoyi in wani abin farin ciki ya samu sunna ce ta annabawa, sunna ce ma ta mala'iku. Allah yakan aiko mala'iku su yi wa annabawa albishir. Daga nan ne Bahaushe sai ya ce albishirinka goro fari ko ja fari, ko ba haka ba? Da haka sunna ce.
Annabawa suka zo suka yi wa Annabi Ibrahim albishir, amma kafin su yi albishir ɗin sai da suka yi sallama. Ƙalu salaman, suka ce salaman, ma'ana suka gaishe shi da jumla fi'iliya, domin salaman maf'ulun bihi ne, an shafe fi'ilin, takadirinsa sallamna alaika salaman. To shi kuma ƙala salamun, shi kuma sai ya amsa da jumla ismiya, domin salamun khabaru mubtada ne, an shafa mubtadan, takadirinsa amri alaikum salamun ko raddi ilaikum salamun. Malamai suka ce amsar da ya ba su tafi wacce suka yi masa, bisa ga ka'idar fahayyu bi ahsana minha, ya gaishe su da abin da ya fi nasu, domin ga wanda ya san nahawun larabci ya san jumla ismiya ta fi jumla fi'iliya ƙarfi. To da haka su sun gaishe shi da jumla fi'iliya wacce ake kaddara wa fi'ili, shi kuma ya gaishe su da jumla ismiya wacce ake kaddara mata mubtada. To shine Allah ya ce fa ma labisa, bai yi wata wata ba, an ja'a bi ijlin hanif, sai je ya zo musu da gashashshen ɗan maraƙi saboda karamci irin na Ibrahim. Shine dattijan da ya sunnanta garar baƙi a duniya, a girmama baƙo, a ba baƙo abinci, ba a san daga inda baƙon yake ba. Ibrahim shi ya fara wannan a duniya, yana daga cikin karamcinsa. Shi yasa sau da dama Allah yake cewa wa hal ataka hadisu dayf Ibrahim al-mukramin, labarin bakin Annabi Ibrahim wanda suka ga karamci bai zo maka ba, su ne dai waɗannan mala'ikun. To shine Ibrahim da ya kawo wa baki abinci saboda karamci, Allah Allah yake ya ga sun cinye. Saɓanin wani zaka ga ya kawo abincin amma yana jiran a rage, da za su cinye su tafi ba su rage ba, kaga irin waɗannan baki ko kunya duk sun cinye abinci. Amma Ibrahim lokacin da ya ga hannuwansu ba sa kai kawo tsakanin abincin da bakinsu, nakirahum wa aujasa minhum khifa, sai abin ya bashi mamaki kuma sai ya fara tsoro, domin baƙo irin na da yakan taho ne daga nesa, kuma tafiyar tafi wahala a da can. Yanzu ne sai kai tafiya mai nisa baka gaji ba saboda sauƙin sufuri, sai ka taho daga Abuja a awa ɗaya ka zo Kano, ka sauka gida, baka da wata matsala. Amma mutanen da daga Kano in za su je Zaria sai ai kwana 3 ba a je ba. Kaga tafiyar da akwai wahala. Kuma in dai mutumin ƙauye ya ce maka wane baƙo ne, to daga nesa yake, domin su mutanen ƙauye kowa ya san kowa, ƙauyukan da suke kusa duk kowa ya san kowa. Dan ka baro ɗan nan ƙauyen ka zo nan, daman an san ka, ba za a ce maka baƙo ba. Amma in ka ji an ce ma baƙo, to daga inda ba a san ka ba ka taho. To da ka dai Annabi Ibrahim sai ya rinka jin tsoron waɗannan baƙin, anya ko waɗannan baƙin alheri ne, baƙo ka kawo masa abinci ya ƙi ci. To shine ya gaya musu a wata ayar, inna minkum wajilun, yace ni fa ina tsoron ku. Amma anan ba shi yace ina tsoron ku ba, su ne da suka fahimci yana tsoron suka ce la takhaf, kwantar da hankalinka, kakka tsorata. Inna ursilna ila qaumi lut, mu an aike mu ne zuwa mutanen Ludu, Jordan zamu wuce daga nan. To daga jin haka Ibrahim sai ya fahimci to ba mutane bane, dan haka dan ba su ci abinci ba, ba abin mamaki bane ba. Mala'iku ba sa cin abinci, ba sa buƙatar abinci. To shine matar Annabi Ibrahim ita ce Nana Saratu, point ɗin kenan. A lokacin ita take sabin ɗin bakin, ita take bararraba musu abincin. Tana tsaye suka gaya wa Ibrahim inna ursilna ila qaumi lut, mu ba mutane bane, mutanen Annabi Lut zamu je mu halakar. To ita ma farin ciki sai ya sa ta kasa mallakar zuciyarta, kawai sai ta subuce da dariya. Shine Allah ya ce wa mar'atuhu qa'imatun fadhahikat, matarsa tana tsaye kawai sai ta fashe da dariya saboda jin albishir ɗin za a je a kashe waɗancan maɓarnatan. Daga nan ne malamai suka ce ba laifi in wani mugun mutum ya mutu kai murna, ba laifi bane ba. Mata Annabi Ibrahim ta yi celebration ɗin za a kashe mutanen Lutu. Kai addu'an ma ya mutum ba laifi bane. Annabi Musa ya addu'ar Allah ya halakar da Fir'auna. ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم وشدود haka zuwa ƙarshe. To da haka dai mata Annabi Ibrahim ta yi farin ciki jin za a kashe mutanen Lutu. To ashe ita ma akwai nata albishir ɗin. Shine Allah ya ce fa basharnaha bi Ishaq. Take ita ma sai mala'iku suka ce to ke ma za ki haifi ɗa kuma sunan ɗan Ishaqa. Wa min wara'i Ishaqa Yaquba, kuma bayan Ishaqa zaki samu jika shi kuma Yaqubu sunansa.
Daga nan aka samu sanya wa yaro suna tun ba a haife shi ba. Yanzu gwagwaran nan da muke zaune da su ba sai na nuna ba, kuma wanda ya tsargu da shi nake. Wai a labarin Shehu Jahani, wata rana Shehu Jaha ya shigo masallaci ana wa'azi, sai ya nemi waje ya zauna. Da shine shi kuma mai wa'azi sai yake karanta faɗin Allah, alam nuhlikil awwalin. Shehu Jaha sai ya zo sahun gaba ya zauna. To sai aya ta ce, shin ba mu muka halakar da na farko ba? Sai Shehu Jaha ya tashi ya koma tsakiya. To bai san ayar da ta biyo baya, summa nutbihumul akhirina. To da ya ji haka kawai sai ya tashi ya fita. To bai san fitan ma ba tsira ba ce, kazalika naf'alu bil mujrimina. An ce shi ma wani ya zo masallaci ana huɗu ba. Kun san Allah yakan yi wa mutane wa'azi da mutane ƴan uwansu. Wani lokaci sai ka ganka gaban mai wa'azi yadda ka san zai kama sunanka, duk abin da kai Allah sai ya ɗora masa a baki ya ta faɗa, ka ji kamar da kai ake. To wani mutum ne ya je kwakyariyarsa kawai ya zo masallacin juma'a, sai Allah ya sa mai wa'azi liman ya yi ta faɗar abin da mutumin nan ya yi, wallahi kamar shi ya gani. Nan ku shi liman ba da shi yake ba, kawai Allah ne ya ɗora akan harshensa don ya masa wa'azi. Mutumin nan yana jan da gindi, yana ja da gindi, yana ja da gindi, har ya je bakin ƙofa shi ma sai ya fice. Shine abokinsa da aka idar da salati, ya na ganka a farko kuma na ga kana ta fita, ko matsuwa kai? Ce a limamin nan ne, na ga in na zauna sai ya nuna ni, kamar a gabansa ne kaza ne kaza ne kaza. To ala ayyati hal, Nana Saratu Allah madaukin sarki ya mata albishir da cewa za ta haifi ɗa mai suna Ishaq tun ba ta da ciki. To sannan sai Allah ya ƙara mata ya ce kuma za ki sake samun jika ta hanyar ɗanki Ishaq, shi kuma jikan sunansa Yaqub, da jikan da ɗan da aka faɗi sunayensu. Me hikima? Malamai suka ce hikimar da ya sa aka yi mata albishir da ɗa kuma aka ƙara da jika, ɗayan biyu ce hikimar. Hikima ta farko, a al'adance, a duniyance, galibin matar da ta daɗe ba ta haihu ba har ta wuce shekarun haihuwa, to in ta haifi ɗan mutuwa yake. Wannan ya tabbata a ƙissar Saratun nan da kuma ƙissar Annabi Zakariya. Shi ma yana daga cikin annabawan da Allah ya jarabce su da jinkirin haihuwa, shi ma sai da ya ta addu'a sannan ya samu ne Yahaya. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أك بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي آقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. أكرشي يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. To wanda ya daɗe bai haihu ba, musamman cikin mata, idan suka haifi 'ya'yan kuma ba su fiye rai ba galibi. To malamai suka ce abin da ya sa mala'iku suka yi wa Nana Saratu albishir da jika dan a nuna mata wannan ɗan naki da zaki haifa, duk da al'adance in mace ta daɗe ba ta haihu ba, in ta haihu ɗan bai fiye rai ba, to naki ba zai gaba da wannan matsalar ba, zai yi tsawon rai har ma ya haifa miki jika. Domin da an ce jika to ka san ɗa ya sha, domin ta hanyar da ake samu mai jika. Waje alalakum min azwajikum banina wa hafada. To haka Annabi Yahaya, shi Annabi Yahaya da Allah zai kauda wannan iskalin na cewa zai rayu, shi ba a yi wa nasa mahaifin ko mahaifiyar albishir da za a samu jika ba, a'a sai aka sa masa sunan da ke nuna rayuwa, Yahaya. Kalmar Yahaya me take nufi? Mai rayuwa, daga alhayatu rayuwa. Summiya Yahaya li Yahaya, an sa masa sunan Yahaya dan yayi tsawon rai. Fata ne na gari, alfalu ne. So da haka dai Annabi Zakariya Allah madaukakin sarki ya kwaranye masa damuwa ta rashin haihuwa da ɗa Yahaya. Annabi Ibrahim Allah ya kwaranye masa damuwa ta hanyar haihuwa da farkon ɗansa Ismail. Ita kuma Saratu Allah ya kwaranye mata da ɗanta Ishaqa da kuma jikanta Yaqub, wanda tsakanin Annabi Ismail da Annabi Ishaq Shekara 10 ne. Ishaq da Ismail su ne ‘'ya'yan Annabi Ibrahim da suka fi fice, amma ba su kaɗai ne ‘'ya'yansa ba, kamar yadda malaman tarihi suke faɗa. Annabi Ibrahim yana da wasu ‘'ya'yan, amma dai Ismaila da Ishaqa su suka zama annabawa, su zakaransu ya yi cara, da haka su aka fi sani, amma sauran ba a san su ba. To da haka dai Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu wannan damuwa ta ba su ‘'ya'ya don ya cika musu kamala ta ɗan adantaka. To haka nan Allah subhanahu wataala yake gaya mana mu gama garin mutane wanda ba su ba. Yace lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqiman innahu aliyyun qadir. Allah shi ke mallaka sama da ƙasa, shi ke halittar abin da ya ga dama, yakan ba wanda ya so daga cikin bayi ‘ya'ya mata. Sai ya fara da mata a nan. Malamai suka ce hikimar dan kar ka ɗauka baiwar ‘ya mace gazawa ce. Akwai mutanen da aka ba su ‘ya'ya mata sai suke ganin har yanzu su dai ba a ba su abin da suke so ba. Misali mahaifiyar na Maryamu, asali ɗa namiji ta fi so, Imra'atu Imran, amma sai Allah yake so ya nuna mata baiwar ‘ya'ya mata fa ba asara ba ce, ba gazawa ba ce, ba kasawa ba ce. Yoso da dama ma ‘ya'ya matan sukan fi me mazan ta wata fuskar. To da haka ita zuciyarta bata karaya ba, duk da ita abin da ta fi so ta samu ɗa namiji. Lokacin da ta haife ta sai ta ce rabbi inni wada'tuha unsa. Sai Allah ya ce wallahu alamu bima wada'at. Allah gashi kuma na haife ta mace. Allah ya ce na fi ki sanin me kika haifa. Sai ta ce wa laysa dhakaru kal unsa, amma fa ɗa namiji ba kamar ƴa mace ba, ƴa mace ba kamar ɗa namiji ba, namiji ya fi mace, ita ta fi son ta samu namiji. To amma duk da haka ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai ta yi wa Allah kyakkyawan zato. Idan ƴa mace Allah ya baka ba namiji ba, kai kuma namiji kake so, to kada zuciyarka ta karaya. Duk abin da kake fata namijin yayi maka, to ita ma macen za ta iya yi har tafi, amma da sharaɗin in ta samu kulawa da tarbiyya. Kaga Nana Maryamu uwarta ba mace ta so ta haifa ba, namiji ta so ta haifa, amma da ta haife ta macen to Allah ya fi ƙarfinta, yanzu ba ta da yadda ta iya. To amma ita kuma sai zuciyarta ba ta karaya ba, sai ta ce wa inni sammaituha Maryama. To duk da haka Allah ba zan fasa ba, manufata ta in samu ɗa na gari wanda zai zama silar shiriya ga al'umma, zai hidimta wa addinin ka, zai yi kaza, zai yi kaza, abin da za a yi alfahari da shi, ban fasa ba. Tun a suna sai ta zaɓa mata suna na gari. Kalmar Maryam ba larabci ba ce, domin na Maryamu ba balarabiya ba ce, Annabi Isa ba balarabe ba ne. To amma kalmar Maryam a larabci ma'anarta shine khadimun Rabb, mai yi wa Allah hidima. Kaga kalmar mai yi wa Allah hidima kamar suna ne na namiji, amma kuma sai aka sa wa mace. Saboda me? Saboda ana so ta cika ma'anar kuma ta yi kamar yadda namijin zai yi. Kuma suna yana daga cikin haƙƙi na farko da ɗa yake da shi akan uba, kuma yana daga cikin abin da yake taimakawa a samu tarbiyya ta gari. Wannan idan mun yi tsallan baɗake mun wuce zaɓar uwa, domin haƙƙin farko da ɗa yake da shi akan ubansa shine ya zaɓo masa uwa ta gari. Domin ƙa'ida uwa ta gari ita take haifar ‘'ya'ya ne na gari, kamar gona ce ta gari ita take ba da yabanya ta gari. Sau da dama Allah yakan kwatanta mace da gona. Yadda gona ta gari in an ba ta kula, an yi mata, an sanya mata iri mai kyau, an kula da nomanta, an yi mata ban ruwa, an sa mata taki, za ta ba da yabanya. To haka mace take, in ka kula da tarbiyyarta, ka kula da duk haƙoƙinta da addininta, to ita za ta baka ‘'ya'ya a matsayin yabanya ta gari. Shine Allah yake wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. To daka idan mun tsallake zaɓin uwa ta gari, to abin da ɗa yake da shi in an wuce wannan ga ubansa shine a farko in ya zo duniya ya yi masa suna mai kyau. Suna lamiri ne, haka Bahaushe ma ya faɗa, suna lagari fata nagari lamiri, amma suna linzami zan ce, suna linzami. Duk sunan da ake gaya wa yaro kamar addu'a ake masa da fata na ma'anar suna.
Idan ka sa wa ɗanka suna mummuna, to lokacin da ake gaya masa, to ma'anar binsa take yi, kamar addu'a ake masa, wannan halin, wannan ɗabi'ar, wannan abin da sunan yake ɗauke da shi na ma'ana ya tabbata a kansa. Shi yasa za mu ga a addini zaɓin suna mai kyau ga ɗa a matakin farko abu ne mai matuƙar muhimmanci. Yanzu mu kalli ƴaƴayen da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haifa da sunayen da ya sa musu, za mu ga duk sunaye ne masu kyau, masu kyakkyawan ma'ana. Ina fata an gane. Kuma shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa a hadisin Abdullahi dan Umar ya ce ahabbul asma'i ila Allah Abdullahi wa Abdurrahman. Sunayen da Allah ya fi so, sunayen da za a bautar da ƴaƴa ga Allah, a ce bawan Allah Abdullahi, bawan mai rahama Abdurrahman, bawan mai jin kai Abdurrahim, bawan mai mulki Abdulmalik, Abdul Quddus, Abdulsalam. Domin wannan sunan yana sa bawa ko ɗa ya cika ma'anar da Allah ya halicce shi don ita, ita ce bauta. Duk lokacin da kace masa bawan Allah, kamar kai masa fata ya zama haka. Ina fata an gane. To amma hakan baya hana kuma sunaye na al'ada waɗanda suke da kyakkyawan ma'ana. Manzo Allah ya sa suna na al'ada. Yanzu sunan Fatima suna ne na al'ada. Ina fata an gane. Kamar Bahaushe ne, kowace kabila tana da me sunayenta na al'ada, in dai ba su saba wa shari'a ba, ba laifi ba ne. Kamar sunayen rana, ɗan Liti, ɗan Jummai, Bala ko Talle, waɗannan sunaye ne masu kyau. To Larabawa su ma suna da nasu da za a fassara maka zaka ji duk ma'anar kusan san makal. Yanzu Fatima, me ake nufi da Fatima? Me yaye, yarinyar da ake fatan ta girma kuma ta hayayyafa. To Larabawa sukan sa mata suna Fatima, me yaye, daga alfita. An gane ko? To haka nan Aisha, Aisha mai rayuwa, ma'ana yarinyar da ake so ta yi tsawon rai. Kuma ku kalli duk waɗannan sunayen sai da ma'anarsu ta tabbata. Yanzu na Fatima, na ce Fatima mai ma'anarta yake, wacce ake so ta haihu da yawa. Fatima ta haifi 'ya'ya, ta yi maza, ta yi mata, kaga ma'anar ta tabbata. Aisha me ake nufi? Mai tsawon rai. Nana Aisha ta yi tsawon rai, shekarar ta 63 ta bar duniya. Kaga 63 ai ta sha miya ko, kamar yadda ake faɗa. To da ire-iren wannan. To haka nan zaka ga Alqasim, me kenan Alqasim? Mai rabo. Duk wanda kaji an ce mai rabo, ma'ana akwai abun kenan, ko ba haka ba? To Larabawa sukan sa irin waɗannan sunan, kamar Uthman. Duk da wani lokaci malamai sukan ce ba a fiye son a ta fassara sunaye ba, sai dai in akwai wata ƙura sunan ba a tantance ba, to sai a fassara don mutane su gane kar su shiga duhu. Dan wani lokacin ka fassara sunan mutum kuma sai a rinka kallonsa da shi, ko wani ya rinka tsokararsa da shi. Yanzu Al-Harith, Harith suna ne daga cikin sunayen Laraba, ana nufin nomau. Nomau shine ba shi yake fassara da Hausa sai ce nomau. An gane ko? Uthman wawulo, Abbas mai fuskar shanu, ma'ana mara fara'a. Duk irin waɗannan sunayen. To amma sunaye ne na al'ada, ba su saba wa shari'a ba, saboda ba wata mummunan ma'ana suke da ita ba. To illar shi kuma mummunan suna shine akasin abin da kyakkyawan suna yake bayarwa. Sa'id ibn al-Musayyib yana faɗa, ya ce tunda na tashi, shi Sa'id ibn al-Musayyib mahaifiyarsa mai aiki ce a gidan Annabi, yarinyar na Ummu Salama ce, tana yi wa Ummu Salama aikatau. Ranar da Sayyidina Abubakar ya rasu, a ranar aka haifi Sa'id ibn al-Musayyib, wanda ake wa laƙabi da Sayyidu Tabi'in, shugaban tabi'ai. Babba ne cikin malaman musulunci, masana hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin yayi karatu a wajen da yawa daga cikin sahabbai, ya riski da yawa daga cikin su. To shine yake ba da tarihin gidansu, wanda kuma tarihin yana da alaka da mugunyar suna. Yace tunda na tashi a danginmu ba mu taɓa zaman sati ɗaya cikin farin ciki ba, kullum cikin baƙin ciki muke, kullum ba mu taɓa sati ɗaya lafiya lau a familinmu ba. Yau ka ji ana gobara a gidan wane, gobe ɗan wance ya faɗa rijiya, gobe ɗan wance an kaɗe shi, gobe wance an ɗauke shi, gobe haka kullum. Yace ba mu taɓa sati ɗaya lafiya ba. Yace to ban gane wannan illar da wannan sharrin ba a danginmu. Yace sai da na girma na shiga ilimi, ina karatu wajen manyan sahabbai, sai aka zo hadisin zuwan kakana, yana nufin kakansa, Lokacin da kakansa yana ba ma guje ya zo wajen Annabi musulunta. A ka'idar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya zo ya musulunta, Annabi yakan tambaye shi ya sunanka, saboda ya san sunaye kafin zuwan musulunci akwai bankaura a ciki da yawa. Yace to shi kakansa sunansa Huzunu, Huzunu shine bakin ciki. To da kakansa ya zo zai musulunta a wajen Annabi, bayan Annabi ya bashi musulunci sai ce ya sunanka, sai ce sunana Huzun, bakin ciki. Sai Annabi ya ce a'a, daga yau mun canja maka suna, ka koma Sahal. Sahalu shine sauƙin kai. To shi kuma a lokacin ba ma guje ne da ɗuminsa. To shine sai yi wa Annabi gatsali, sai ya ce la ughayyiru isman sammani bihi abi wala ummi, ba zan canja sunan da iyayena suka samu ba. To shi kuma Annabi baya jayayya, yana faɗa haka sai Annabi ya ƙyale shi da sunan. To wannan baƙin cikin da ake kiransa da shi, baƙin ciki, baƙin ciki, shi ya shiga zuri'arsa. To shine jikansa yake ba da labari, ya ce ban gano wannan matsalar ta gidanmu ba sai da na shiga ilimi sannan na gano ta. Ashe gardamar da kakanmu ya yi wa Annabi wajen a canja masa mummunan suna da kyakkyawa ita ta ja mana haka. To da haka wannan yake nuna zaɓin suna ga ɗa mai kyau yana daga cikin haƙƙi na farko da yake da shi akan iyaye. Kada iyaye su ɗauki zamananci kaɗai. Ba laifi ba ne don ka sa wa ɗanka suna mai kwalliya-kwalliya, mai zamananci-zamananci, amma ya zama yana da kyakkyawan ma'ana. Da yawa iyaye mata sukan rinjayi iyaye maza wajen sa suna. Waɗansu daga cikin sunayen wallahi a fina-finan Indiya ake jiyo su. Kun san su Indiyawa suna da makotaka da Larabawa, tsohuwar alaƙa tsakanin Indiya da Larabawa. In kana karanta hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ga misalai da yawa da Indiya Indiya, saboda akwai tsohuwar alaƙa tun tun tala-tala a da can ta kasuwanci tsakanin yankin Larabawa da yankin Indiyawa. To wannan ya sa Indiyawa su ma suna da kalmomi da yawa na Larabci a yarensu. Yanzu da zaka koma fina-finan Indiya na da, zaka ji yawancin sunayen daga Larabci ne, daga Larabci ne. To wannan yakan sa zaka ga ana tsitsintar wasu kalmomi a cikin Indiya na Larabci, amma wani lokaci kuma su Indiyawan sai su canja su, su mai da su da me? Da Indiyanci. Kamar yanzu Bahaushe ne, mu ma mun ari kalmomi da yawa daga Larabawa, amma fa muna furta su ne da Hausa ba da me? Larabcin ba, ba da Larabcin ba. To wannan yakan sa da yawan iyaye mata masu kallace-kallacen fina-finan Indiya, wata sai ta riƙe wani suna, ita tana ganin sunan wata sita ce, wata tauraruwa ce, wani gwanin iya soyayya ne, kawai sai ta ce idan ta haifi ɗanta sunansa kaza. Yanzu akwai wani suna da yawa za ku ji ana yawan tambayar malamai akan sa, Aryan. Aryan sunan Indiyawa ne, an gane ko? To amma asalinsa yana da alaƙa da Larabci. To da yawan mata kuma ba kowa ba ne ya san shi ko a Larabawa, saboda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da dadde, ma'ana a cikin hadisi kuma hadisin bai shahara sosai ba, amma dai ya zo. Da haka sunan in an maida shi zuwa ga wancan asalin to yana da ma'ana. Amma dai da yawan mu ba wannan muke kallo ba, mu kwalliyar da gayin da kaza da kaza. Yana daga cikin inda ake samun matsala wajen suna a wajen iyayenmu alarmomi gardawa. Idan ka shiga duniyar alarmomi gardawa za ka ji sunaye. Lantana, farkon izu ne, lantana lulbirra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. An gane ko? Iza waqa wal musanati, hadda wawun din a matsayin muhsanati sai a hada wal muhsanati. An gane ko? Wallahi har akwai mal'una. Eh, akwai mal'una. Da haka su ba ruwansu da ma'ana, su kawai tunda wani yanki ne na wata kalma ta Qur'ani kawai a dabka. Wannan gaskiya kuskure ne ƙwarai da gaske. Yanzu akwai wani abokina da yake bani labari, Malam Yahaya. Tun lokacin akalla na san Malam Yahaya yanzu ya kai wajen shekara 55, dattijo ne a rigar yara. To yake bani labari ya ce lokacin da ya tashi a unguwarsu akwai wata yarinya fitinanniya, ya ce shi bai taɓa sanin karuwa ba sai daga kan wannan yarinyar. Tun a da can a wannan shekarun tana fita tana yawace yawacenta na banza, duk unguwa an sani. Ya ce to shi ma bai gano illar ba da abin da ya ja yarinya zuwa karuwanci sai da ya girma shi ma ya shiga karatun addini har ya fara karatun Ƙur'ani. A nan ne sai ya gane Sunanta Bagiya. Ya ukta Haruna ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Fa karuwa kenan. Ashe iyayenta ne suka karuwantar da ita tun bata girma ba. Ana ta ce mata bagiya bagiya, ta tashi ta zama bagiyar. Kuma su ba su san illar abin ba, har tana karuwancin kuma bagiya ake daɗa ce mata. Kaga kamar wuta ce tana ci, kana ambula mata ne fetur ta ci gaba da ci. To ya ƴan uwa masu albarka, idan an samu irin wannan kuskuren, uba ya sa wa ɗansa suna mara kyau sai daga baya ta bayyana, canjawa ake kai tsaye, ba magana sake yanka rago. Akwai malaman tsubbu da suke cewa wai sai a sake yanka rago. Sun hana da yawa daga cikin maguzawa musulunta. Idan ba maguje ya zo zai musulunta, sai a ce to akwai rago na yankawa. To sai ya ga shi yana can ma bai ci rago ba, sai ya zo ya kawo wani ya ci rago. Wannan babu shi a musulunci. Manzo Allah ya ta canja sunayen mutane kuma bai ce su yanka rago ba. Yana daga cikin haƙƙin da ɗa yake da shi a wajen iyayensa shine haƙƙin tausayawa, haƙƙin tausayi. Wannan zai sa na farko ya sallama maka kansa 100%, ya yadda cewa babana ba mai cutata ba ce, babana ba maƙina ba ne, uwata ba ƙina take ba. Amma akwai da yawa daga cikin iyaye a yau, mu'amalar da suke wa iyayen ‘'ya'yansu ta sa ‘'ya'yan sun gamsu cewa iyayensu ba sa son su. Duk uban da zai je ya ci mai kyau a waje ya bar matarsa da ‘'ya'yansa ba su ci ba, ko ya bar uwar da ₦1,000, a 1,000 za ta sai hatsi ta yi cefane, to wannan ba yadda za a ‘ya'yanka su yadda kana son su a irin wannan rayuwar da muke ciki. Duk uban da bai damu ina ‘ya'yansa suka kwana ba, ina suka tashi ba, ina suka tafi, in ya je kasuwa bai san ya ɗan siyo musu ‘yar alawa ba, bai san ya yi musu wasa ba, bai san ya rinka ɗaukar ƙananan ‘ya'yan yana ɗora su a kafaɗarsa ba, wallahi ba za su taɓa yadda kai masoyinsu ba ne. Ku duba ku gani, Annabi sallallahu alaihi wasallama farkon abin da yake wa jariri in an kawo masa shi shine lakata masa me zuma a baki, ko dai dabino ya tauna ya lakata masa, ko zuma ya lakata masa. Me Annabi ya ce? Ya ce saboda yara suna son zaƙi, kuma yana daga cikin abin da in kai wa yaro kyautarsa baya manta da shi, alawa alawa. Mu fahimci wannan. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da shekara 1500 da suka wuce baya ya bamu wannan ka'ida. Yanzu ko kai zaka iya tuna wata alawa da babanka ya taɓa baka, in dai an baka ba za ka manta da ita ba. To wannan yana da tasiri ƙwarai da gaske, kar mu manta da wannan. Kamar yadda na faɗa, abu na biyu, ɗaukar yara ka ne musu yaccafiya, ka ne musu makawuya da sauransu. Wannan yana sa ɗanka ya shaƙu da kai, ya yadda kai ubansa ne, masoyinsa ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gida, sai wani mutumin ƙauye ya zo ya sallama da shi, sunansa Aqra ibn al-Habith at-Tamimi. Sai Annabi ya fito, da ya tashi fitowa sai ya fito da Al-Hasan, yana tafa shi a sama yana masa wasa, jikansa Al-Hasan. Shi wannan mutumin ƙauyen yana ganin Annabi yana wasa da jikansa sai ya ɓata rai. Na Shehu dan gaskiya aka yi ku ko? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna faɗa, Allah Allah muke ƙauyawa su zo, saboda su ƙauyancinsu yakan sa komai ya zo bakinsu faɗa suke yi. To duk abin da suka faɗa in na daidai ne Annabi sai ya tabbatar, in na kuskure ne sai ya gyara. Suka ce mu kuma sai mu amfana. Kalmar da mu ba za mu iya gaya wa Annabi ita ba, ta yi nauyi, ba kawai sai ya zo ya faɗe ta. Yo ba ga Zuliya Daini ba, mutumin da Annabi ne ya rafkanuwa a sallah, raka'a biyu Annabi ya yi sallama a madadin raka'a huɗu. Sahabbai suka kasa tambayar Annabi, kuma suka kasa su ce masa an yi rafkanuwa. Har ma wasu daga cikin mutane fa sun fara fita daga masallaci, amma kawai shi ya sai ya tashi a gaban mutane ya ce da Annabi, ya Muhammad, a qusratis salatu am nasita? Ya Muhammadu, sallar yau rage mana akai ko mantuwa kai? Mai ruwa ya ce wa fil qaumi Abubakar wa Umar fahaba an yukallimahu. A cikin mutane fa ga Abubakar ga Umar. Abubakar tun yarinta tare suka tashi da Annabi, amma saboda girmamawa Annabi ya ne masa kwarjini, ba kowace magana yake iya gaya Annabi ba. Abubakar bai iya tankawa ba, Umar bai iya tankawa ba, amma Zulyadaini ya tashi ya tanka, saboda shi mutumin ƙauye ne. Sai manzo Allah ya ce lam tuqsar wa lam ansa, ba a rage sallah ba, ban manta ba, saboda shi Annabi a yaƙinin sa ya cika sallah. Amma sai ya sake cewa bal nasita, wallahi dai ka manta.
Shine manzo Allah ya juya ya kalli sauran sahabbai ya ce a sadaka Zulyadaini, abin da Zulyadaini ya faɗa gaskiya ne? Sai suka ce eh, gaskiya ne. Sai annabi ya tashi ya cika, kaga su sun amfana. To shi wannan Aqra ibn al-Habis da ya ga annabi ya fito da yaro yana ta ɗaga shi yana masa wasa, sai ɓata rai, ya ce ku mutanen birni kun fiye shagwaba yara, kun fiye son yara. Shi zai faɗi halayyarsa ta gaskiya, sai ce ni irin wannan yaron ina da guda 7, a wata ruwayar ina da guda 9, ban taɓa ɗaukan ko ɗaya ba. Tarbiyya sai ƙauye. Shi yasa za ku ga tare da dukkan girmamawa, tare da dukkan girmamawa, da yawan yaran da suke yawo yau a titunanmu 'yan ina ne? Daga ƙauye aka koro su, iyayensu sun noma abincin amma ba za su iya ci da su ba. Sai da abincin ya nuna aka girbe aka kawo gida, su kuma sai aka koro su. Akwai wani ƙauye da muke zuwa noman shinkafa, akwai wani yaro mai ƙwazo da yake taya mu. Wata rana mun je sai muka tarar baya nan, yana da himma yaron, yana da ƙwazo, bai da lalacin aiki. Sai muka ce ina wane ne? Sai aka ce ai babansa ne wata bazawara, kuma a gidansu ɗaki biyu ne. Daga na uwarsa sai shagon yaron, shagon yana kallon waje. To da baban ya yi sabuwar bazawara sai ya toshe ƙofar wajen ta yaron, ya buɗe ta ciki, shi kuma sai ya tura shi Kaduna. Wannan aiki in ba ƙauyenci ba ina ake wannan? Shi yasa in dai kaga mutum ya mutu an ce ai babban ɗansa baya nan yana Legas zai zo. Ana wane yaushe zaka zo, baba fa ya mutu, sai ce sai 3. Baba fa ya mutu za a share makoki, sai ce sai 7. Su kawo fa za su koma, sai ce a bari ma haɗa 40. Shi ma korarsa aka yana yaro, shi ma ba zai dawo ba wallahi. To Allah yana gaya mana matuƙar kana so in ka tsufa ‘ya'yanka su zama tare da kai, su damu da damuwarka, duk motsinka kaga hankalin ‘ya'yanka ya tashi. Duk uban da kaga ya zo bayi da lafiya an kawo shi asibiti, duk familinsa sun zo, ‘ya'yansa maza da mata, ana ta shiga ana ta fita, to wallahi ya bauta musu. Shi ma ya damu da damuwarsu suna yara. Amma kaga mutum ya tsufa kamar ruwan sama aka ya faɗo, ba wanda ya damu da shi. To ko yana da ‘ya'ya shi ma bai damu da su ba ne ba. Shi yasa Allah ya gaya wa ‘ya'ya da yake so ya nuna musu su tausaya wa iyayensu, sai ya ce ku tuna su ma sun muku irin haka. Cikin addu'a ka rinka cewa wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Ka rinka cewa ya Allah ka ji kansu irin yadda ni ma suka tausaya min ina yaro. To in baka tausaya masa ba ya zai tuna wannan? Wallahi ba zai tuna ba, ba zai tuna ba. Kuma wannan yana daga cikin abin da muke fama da shi, yana daga cikin ƙalubalen mu a yau. Haihuwar ‘ya'ya da rashin tausaya musu da watsar da su a gari, wanda wannan yake sa suke tashi da baƙar zuciya. Kaga yaro ya kashe mutum ko yana tutiyar ma bai san adadin mutanen da ya kashe ba, saboda tausayi na mutuntaka, tausayi na ubantaka, tausayi tun yana yaro babu shi a zuciyarsa, ba a koya masa ba. Yanzu damuna za mu shiga, ku zuba ido da kyau, musamman lokutan da ake ruwan dare, ku ga yara ƙanana suna bin ƙofar gidaje suna raɓewa. Ina iyayensu? Irin 'ya'yan da a irin wannan lokaci ya kamata a ce suna ɗaki, suna can uwar ɗaka, an musu wanka, an shafe jikinsu da rob irin yadda ake mana muna yara. In an yi damuna da magarba a yi maka wanka, a shafe jikinka da rob, a sa ka uwar ɗaka, da ka yi motsi za ce kul ka fito, ana tattalinka. Amma 'ya'yan yanzu ba sa samun irin wannan damar, ba sa samun irin wannan gatan. Shi yasa in ka ce 'ya'yan zamani kuma akwai iyayen me zamani. To wannan ba ƙauye da ya ce wa annabi ni fa ban taɓa yi wa ɗana wani irin wannan ba, tara nake da su. Shi ma sai annabi ya ɓata rai, sai ce ya zan yi da kai idan Allah ya cire tausayi daga zuciyarka? Sai annabi ya ba da wata ƙa'ida, sai ce man la yarham la yurham. To ka sani duk uban da bai tausaya wa 'ya'yansa ba, wallahi ba za su tausaya masa ba, wallahi ba za su tausaya masa ba. To da haka yana daga cikin haƙƙin da 'ya'yanmu suke da shi a kanmu mu tausaya musu. Daga cikin tausayin nan dole ne su ga sadaukarwa tare da mu, mu rinka haƙura da buƙatunmu don me? Don buƙatunsu. Gaskiya ne, kai ma ba dan an haƙura da wasu buƙatun ba, da naka buƙatun ba su samu ba. Yanzu misali, iyayenmu mata ba irin sadaukarwar da ba su yi ba a kanmu. Ƙololuwar sadaukarwar da suka yi a kanmu sun yadda su mutu don mu mu rayu.
Imam al-Qurtubi da ya zo magana akan haƙƙin iyaye sai wani abu da ake kira da muwazana, gwajejeniya. Duk ayoyin Alƙur'ani sun ce a kyautata wa iyaye biyu, ba su ce a kyautata wa ɗaya abu ɗaya ba. To amma shin ayoyin Ƙur'ani suna nufin mu raba wa iyayenmu maza da matan 50-50, uba 50 uwa 50? Ba haka ayar Ƙur'ani take nufi ba. Domin a ƙur'anance Ƙur'ani ya nuna wata gudunmawa da uwa ta bayar uba bai ba da irinta ba. Shine Allah ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. A wata ayar hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain. Uwa ta ɗauki ciki rauni kan rauni kuma ta yi shayarwa shekara 2 ta yaye. Imam al-Qurtubi ya ce to wannan yake nuna hidimar da uwa ta yi ta ɗanɗari ta uba. Uba ya yi hidima ta kuɗi, ko shakka babu hidima ta kuɗi jarumtaka ce, ba za ka santa ba sai a irin wannan zamani. Ko ba haka ba, zamanin da dala take tashi ta sauka, to a lokacin ake sanin hidimar kuɗi ba ta wasa ba ce ba, babbar hidima ce. To amma duk da haka ita uwa ta yi hidima ta rai, hidimar rai ta fita me? Ta fita kuɗi. Malamai suka ce uwa nawa ka sani wacce aka ce a wajen haihuwa ta mutu? Wani lokaci wani yaro zai zo wucewa sai ka ji ana cewa Allah sarki shine wanda ai uwar tasa wajen haihuwarsa ta mutu, Allah sarki. Amma gaya mana uban da aka taɓa cewa matarsa ta zo haihuwa ya mutu. Ko a ce ai ga wani ya zo masallaci yana ta zubar da yawu saboda matarsa tana da ciki. Yana yiwa? Da wahala. Duk da ana samu ɗan kaɗan, akwai mazan da su suke laulayi ba matan ba. Ƙwarai kuwa. Akwai mijin da duk ranar da matarsa ta samu ciki ya fara zazzaɓi kenan. Wannan yana faruwa. Kuma Ƙur'ani ya tabbatar da haka. In ba ku sata ansa? Annabi Zakariya lokacin da matarsa ta ɗau ciki shi ya laulayin. Ƙala rabbi ja'alli aya. Sai ce Allah nuna min alamar in matata ta samu ciki. Ai da sai a ce zaka ga tana zubar da yawo, zaka ga tana son ta ci goruba, zaka ga tana cin ƙasa. Sai Allah ya ce a'a, ayatuka alla tukalliman nasa salasata ayyamin illa ramza. Alaman matarka ta samu ciki kai ne bakinka zai rufe, ka daina magana sai ka yi kwana 3. To shine malamai suka ce wannan yana nuna wani lokaci miji shi yake laulayi ba mata ba, amma da wahala. Kuma wallahi na san wani aboki na da yake gaya min haka, in dai matarsa ta yi ciki to ya rinka zazzaɓi kenan. Allah ya raba mu da laulayi. Su ma Allah ya sauƙa musu. To da haka wannan yana daga cikin abin da yake jan hankali kuma yake da tasiri a tarbiyya sosai. Ba a ganin wannan sharrin a yanzu sai an yi tsawon rai. Duk uban da bai ja 'ya'yansa a jiki ba, bai tausaya musu ba, bai musu duk abin da suke buƙata ba a lokaci na yarinta, to ba zai ga illar abin ba sai in yayi tsawon rai. Abin zai biyo ka, abin zai biyo ka. Kuma abin yanzu mu ya zame mana ruwan dare gama duniya, yana ta faruwa, yana ta faruwa. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsawatarwa da wannan mutumi, sannan kuma ya ba da wannan ka'ida. Sannan sahabbai suka ce muna gane yara sun zo sun hau jikin annabi su ne masa wasa, ko da sallah yake idan muka ga ya daɗe a sujada bai ɗago ba, domin saboda yadda annabi yake jan yaransa a jiki, ko sallah yake yi sukan zo su hau bayansa, kuma in suka hau bayansa baya korarsu, sai ya ba su sai sun gama wasansu sun sauka sannan ya ɗago. To kai ma haka ake so, ko ibada kake ɗanka ya matso kusa da kai, riƙe abinka. Akwai wata jikan annabi sallallahu alaihi wasallam, Umama, ‘yar na Zainab ce, ita a gidan annabi in tana kuka ba mai rarrashinta sai manzo Allah. To wani lokaci sai an kira sallah sai ta hau ihu, haka annabi zai ɗauko ta ya taho da ita masallaci, ai iqama ai komai ya kabbara kuma da ita a hannunsa. In yi ruku'u yana riƙe da ita, in ya zo sujada ne sai ya aje ta a gefe sai ya sujada, in ya gama kuma ya tafe ta a miƙe. Amma za mu ga iyayen yau haka suke. Wuridi yake yi, wuridin ma fa ba na sunna ba ne ba fa, da zabgegen carbinsa, amma yaro ya zo ya kai duka, ko shi aka daka da wannan carbin sai ya ji a jikinsa, amma ya kai wa yaro duka. Tun daga nan ka fara kore min ɗanka daga jikinka, ɗanka daga jikinka.
Iyaye mata irin yadda suke wuce gona da iri wajen duka. Duka a musulunci yana da mahalli, amma yana da ƙa'idojinsa. Ba a fara dukan yaro sai ya kai shekara 10. Ba a fara dukan yaro sai ya kai shekara 10. Manzo Allah sallallahu alaihi ya koyar da mu yadda ake tarbiyyar ƴaƴa, sai ce murru abna'akum bis salati wa hum abna'u sab'in. Ku rinka koya wa ƴaƴanku sallah tun suna shekara 7. Ɗanka in ya kai shekara 7, in zaka zo masallaci kamo hannunsa ku taho. Da haka da haka har ya kai shekara 10, shi ma ka ɗan sai masa ƴar butarsa. In mace ce uwarta ita ma ta sai mata ƴar butarta, in za a yi alwala ita ma ta rinka yin na wasan, kar a hana ta. A ɗan sai mata ƴar daddumarta da ɗan hijabinta, duk a lokacin kwaikwayo ne da koyo. An gane ko? Kai ma ɗanka ɗan sai masa ƴar jallabiya da ƴar farar hularsa ta zuwa masallaci. In an zo ka yi sallah kana zama kai karatun Ƙur'ani, riƙe shi ko da yana ihu kar a kore shi, koya yake yi. Da koyo akan iya, ba dan mai koyo ba da gwani ya ƙare. To amma duk da haka in bai yi sallah ba a shekara ta 8, shekara ta 9, babu duka a ciki. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin Tamamul Minna fi ta'liqi ala fiqh sunna da ya zo sharhin wannan hadisin sai ya ce wannan ya nuna a musulunci akwai dukan yara. Ba wata doka da ta isa ta hana dukan yara. A musulunci akwai duka, amma yana da ka'idoji, kamar dukan mace ne. Qur'ani ya tabbatar da dukan mace. Duk wata wayewarka da zaka ce ba za a daki mata ba, ƙarya ne. Su turawan da suke cewa ka a daki mata, su dukan su ne musu duka ne na ma'ana, ba sa ciyar da su. A Turai idan ka auri mace 50-50 ake yi. In za a ci naira 100 a gida, ta kawo 50, ka kawo 50. To akwai bulalar da tafi wannan? Mutumin da baka ciyar da shi ba ka doke shi ma? Da wace hujja zaka dake ta? Kai ba lefe kai mata ba, kai baka kama mata hayar gida ba, rabi da rabi kuka yi, 50-50 ne, ka biya rabi ta biya rabi, to ka isa ka dake ta? To amma musulmi wanda numfashi ne kawai musulmi bai wa mace, in dai musulmin ƙwarai ne, komai an ce kai mata. To wannan shi yasa aka ce in ta yi ba daidai ba kuma gyaran ba zai yi ba sai da duka, to a dake ta, amma da ka'idoji. Ba wai an baka wuka da nama ba ne ka yi dukan yadda kake so, ba haka ake nufi ba. To haka yaro. To sai Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce ku duba ku ga cikin laifin da aka fi wa Allah ya fusata shi, in ka cire shirka shine sai me? Barin sallah. To Allah Maɗaukakin sarki ba a ƙaramin laifi ya ce a daki yara ba, sai a manyan laifi kamar irin barin sallah. To sannan ko shi ɗin annabi sai ya ce kar ku dake su sama da bulala 10. Sannan kuma kada in kun tashi dukan ku taɓa fuska, ba a dukan fuska. Saboda me? Shi duka asalinsa gyara ne. To shi kuma duk abin da zai yi gyara yana da ƙa'ida, domin in ya wuce zai iya ɓanna. Duk wani abu da ka sani wanda yana gyara, to akwai adadin da in ya kai ba gyaran zai ba sai dai yi me? Ɓanna. Yanzu mu kalli magani. Magunguna da ake cewa sha biyu ko sha uku ko sha sau biyu, idan ka zo inda aka ce ka sha biyu sai ka sha huɗu, me zai ma? Barna zai maka, wanda asalinsa an yi shi ne don yayi me? Gyara. Haka nan maganin da aka ce ka sha biyu a wuni sai ka shanye duka a wunin, ko sai kake tsallakewa, to ba zai maka amfani ba. To da haka shi duka asali a shari'ar musulunci gyara ne, amma fa sai in an yi shi da me? Ka'idarsa. Ka'idarsa ya zama ba akan kowane irin laifi ba, laifin sai ya kai. Sannan kuma in za a kai ya wuce bulala 10. Manzo Allah ya ce ba a bulala sama da 10 sai a haddi. Amma duk wani abu sunansa tarbiyya, ladabtarwa, to bulala sa ba ta wuce 10. Kuma ku sani ita bulala yaro ya fi tsoronta kafin a yi masa ita. Shi yasa a hadisai ingantattu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rinƙa rataye bulalu a gidajenku, domin ganin bulala kadai yana sa 'yan gida su shiga hayyacinsu. Duk wanda yake mai shekaru da yawa ya tashi ya ga a gidajen Hausawa ana rataye mai bulala. Hadisi ne tabbatacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci yaro in yi maka laifi ka kamo shi ka nuna masa bulala, ka gama, ka gama, ba tare da ka doke shi ba. To da haka mu kula da wannan, musamman iyaye mata sun fi zafin hannu, sun fi yawan duka, su kula da wannan. Sannan kalmomi na alkhairi ‘ya'ya su rinka jin su daga bakin iyayensu. Shi yaro farkon wanda yake buɗe baki da shi shine iyayensa, musamman mahaifiya. Ana haihuwarsa da ya buɗe ido wa ya fara gani? Ita.
Dan za ku ga a asibiti da mace ta haihu tana cikin damuwan nan, abin da ake cewa ai sauri a ɗauko mata me ɗan ta gani, ta gani. Wannan yana da tasiri, yana buɗe ido ita yake fara gani, shi yasa ya fi sabo da ita. Shi yasa duk yadda ɗanka yake son ka, ka yi haƙuri, zai fi son uwarsa saboda wasu alaƙoƙi. Kaɗan ne ake samu, da wuya a cikin 100 a samu biyu ɗan da ya fi son ubansa sama da me uwarsa. Kuma har ɗabi'a ce, saboda na farko a jikinta ya zauna, ya fi sabawa da ita, nonanta ya sha, kai kuɗin nonon ka biya. Amma shi ita kuwa ita ta producing nonon daga jikinta ya sha. Akwai lokacin da ya rayu ita take ci ta san masa. To da ire-iren waɗannan. Sannan idan ka zo ka kalli 24 hours na iyaye, uba sai an samu zakakurin gaske yake awa 5 da 'ya'yansa. Wani ko awa 5 ɗin zai da 'ya'yansa a gida yana zaune, to fa su suna ɓangaren su yana ɓangaren sa, baya so su zo kusa da shi. Da Allah ku matsa, sun dame ni, ku can da yaran nan. To iyaye mata sun fi zama da 'ya'ya, don haka a nuna musu yawan faɗa alheri, domin wannan maganganun da iyaye suke yi su suke shiga kunnuwan 'ya'ya, kuma da su 'ya'ya suke buɗe mai baki baki. Akwai wani abokina malamin islamiyya yake bani labari, ya ce akwai wani yaro a islamiyyarsu ya addabi yaran mutane da ashare-ashare. An sha zama a yi mitin cewa ko dai a sallami yaron nan ne, sai a ga kuma to ai in an sallame shi ba solution ba ne, ba mafita ba ce, ba a yi abin da ya kamata ba. Domin iyaye da yawa za su kawo 'ya'yansu makaranta ba su iya zagi ba, amma sai su koya. Da an haɗa su da wannan yaron, shi ya iya ashare ashare, ƙaramin yaro ne amma ya iya ashar. Aka rasa ya za a yi, a kira uban, shi kansa uban ya kasa gano bakin zaren saboda bai da experience na tarbiyya. Wallahi malamin ya ce wata rana da Allah yake so ya nuna mana inda matsalar take, kawai sai aka yi hutun makaranta. Ya ce kawai wata rana sai na bi ta unguwar yaron ina tafiya, sai na tadda shi a ƙofar gidansu yana wasa da sauran yara, sai ya mulmula wani yaro a shirye masa ba daidai ba, maka masa ita. Ya ce ina nan da Allah yake so ya nuna min ishara, kawai sai na ji uwar daga gidan ta ce kai wane dan kaza kazanka ba na hana ka zagi ba. Kaga wannan shine operation fire for fire. Ma'ana daga gida aka koya masa ya za a gyara zagi da zagi, ba a gyara zagi da zagi. To a nan ne mu a ƙasar Hausa muna da wani kuskure. Za ku ga a ƙasashen Larabawa, duk da su ma ba duka ba, su ma suna da nasu matsalar, amma masu tarbiyyar cikinsu, malaman cikinsu, masu addinin cikinsu, za ku ga yaro zai wa uba laifi, a madadin zagi sai ce Allah ya hadik, Allah ya shirye ka. Duk wani abu da yaro ya yi in ba daidai ba ne a yi masa addu'a shirya, in na daidai ne a sa masa albarka. In ma wanda ya ba da haushi ne za a daure, ba za a zage shi ba, za a faɗi wata kalma dai mai daɗi. To lokacin da kake haka kana koya wa ɗanka ne shi ma ya saba jin alheri, ya kuma saba faɗa alheri. Domin sau da dama wallahi iyaye da yawa sun gano, yanzu ko wata biyu ba a yi ba, akwai uwar da ta tambaye ni ta ce malam ɗana ne yana yaro ina yawan zaginsa, to yanzu wallahi a cikin ‘ya'yana na fahimci duk ‘ya'yanta tana zaginsa. Ta ce to amma ta gane shi wannan yaron zagin ya kama shi. Ta ce duk abin da muka sa shi a rayuwa baya abin alheri. Ta ce to sai nake tunanin kila wannan maganganun miyagu da na ta gaya masa ne lokacin yarinta yanzu suka haushi, to yanzu me mafita? Sai na ce mata mafita shine yanzu sai ki dawo ki tai masa addu'ar Allah ya maka albarka, domin me? Innal hasanat yuzhibna sayyi'at wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha. To a ƙasar Hausa sai aka yi rashin sa'a, iyaye nauyi suke ji su ce Allah ya maka albarka, musamman in kai ne ɗan fari, musamman in ana zama zama irin na family. Kun san a ƙasar Hausa idan kai ne ɗan fari ko ɗa na biyu ko ɗa na uku, to a gaban kakakka uwarka ba za ta amsa gaisuwarka ba in ta yi ta yi rashin kunya. Ka zo gaban kakakka gata ga babarka ka gaishe ta, ai tana cewa lafiya lau, in ka ce ina kwana to shikenan ta yi rashin kunya. Yanzu wance a gabana za ta amsa gaisuwar ne? To an gaji wannan. Ballantana kuma ta ce Allah ya maka albarka, kai baki da kunya a gabana za ki ce Allah ya masa albarka? To kaga irin waɗannan abubuwan na al'ada zamani yanzu ya fara zuwa mana da su, sai mu gyara, sai mu canja.
Mu rinka yawan cewa ‘'ya'yanmu Allah ya shirye ku, Allah ya muku albarka. Zaka ji wata rana in ka saba cewa ɗanka Allah ya masa albarka, shi ma zai ce baba Allah ya maka albarka. To shi ma a ƙasar Hausa fa asali abin aibi ne. Shi a ƙasar Hausa ƙarami baya cewa babba Allah ya masa albarka, sai dai shi babban ya ce ƙarami Allah ya masa albarka, wanda wannan kuskure ne. Babba ya ce Allah ya maka albarka daidai ne, ƙarami ma ya ce babba Allah ya masa albarka daidai ne. Ai Allah aka ce, ba ta aka yi baba ni zan maka albarka ba, a'a Allah ya maka albarka, shi kuma Allah ya kai yayi. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu dunkulalliyar wannan ka'idar, wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan, a ce bayi su rinka yawan faɗan maganganu na alkhairi. To sannan uwa uba shine kula da abin da ya shafi tarbiyya da kuma ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula wa yara da wannan ɓangaren ba kaɗan ba, bayan ya ja su a jiki, bayan ya ninka ba su abubuwa wanda suke buƙata na yarinta irin alawa da sauransu. To kuma zaka ga yaro ɗan ƙanƙani sai annabi ya gaya masa wani abu mai girma na ilimi, wanda lokacin da yake yaron bai ma san ma'ana abin ba, sai ya girma sai ya ce ai annabi ya taɓa ce min kaza. Akwai wani yaro cikin yaran Madina yake cewa ba zan taɓa mantawa ba, wata rana annabi ya zo gidanmu, sai ya zo gefen rijiya, sai ya sha ruwan rijiyar, da ya guntsi ruwan ragowar sai ya fesa min a fuska. Ya ce to ba zan taɓa mantawa da wannan abin da annabi ya min ba. Gajikansa Alhassan ibn Ali, annabi ya bar duniya, sayyidina Alhassan yana shekara 7, ɗan shekara 7, kaga yaro ɗan shekara 7 ɗan ƙarami ne sosai. Lokacin da annabi ya bar duniya Hassan shekararsa 7, amma Hassan yana cewa hafistu min rasulillah, akwai wata kalma da na saba ji daga bakin annabi har na haddace ta, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Wannan hadisin yaro ne wanda bai balaga ba ya jiyo shi daga bakin annabi, kuma bai karantar da shi ba sai da ya girma. Yana yaro ma bai san me ba, domin hadisai sun nuna lokacin da annabi ya rasu ana jimamin rasuwar annabi, shi Hassan wasa yake, dokin kara yake yi, saboda lokacin shi yarintarsa bata kai ma ya ji zafin ciwon mutuwar ba. Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya kawo athar, ya ce bayan annabi ya rasu an yi wa Abubakar mubaya'a, Sayyidina Ali bai zo ya yi mubaya'a ba da 'yan kwanaki, daga baya ya zo ya yi. To wata rana a 'yan wannan kwanakin Sayyidina Ali da Sayyidina Abubakar sun yi sallah a masallacin Annabi sun fito, sai suka tadda Hassan yana wasan kara da yara. Kaga shi ana jimamin mutuwar dokin kara yake, su ku a lokacin mutuwar ta ne musu ɗumi. To shine har Sayyidina Abubakar ya ɗauke shi, ya rungume shi, ya yi masa wasa, kuma ya masa baitin waƙa, ya ce bi abi shabihan bi Ali la shabihan bin nabi. Ya ce fansata da fansarka da ubana wannan yaro, ma'ana na fanshe ka da babana mai kama da annabi ba mai kama da ubansa Ali ba. To haka nan Abdullahi dan Abbas hadisinsa sananne ne. Annabi ya kira shi ya ce ya gula inni uallimuka kalimat ihfazillaha ya faska ihfazillaha tajidhu tujahak. Sahabbai da yawa suna da irin waɗannan hadisan, suna yara annabi yake kiran su ya koyar da su, ya ladabtar da su, ya musu kaza. Ga Umar dan Abu Salama, agolan annabi ne, dan Ummu Salama ne da ta auri annabi ta zo da shi gida, yaro ne ƙarami, ya ce mukan ci abinci tare da annabi. Wata rana an kawo annabi abinci za mu ci tare, sai na tsoma hannun hagu, sai annabi ya ce ya gulam sammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Ya kai wannan yaro, in zaka ci abinci kai bismillah, ka ci da hannunka na dama kuma ka rinka cin gabanka. Duk irin waɗannan tarbiyoyin mu iyayenmu sun mana, amma iyayen yanzu ba su fiye wa 'ya'yansu ba, ba su fiye wa 'ya'yansu ba. Mun ba 'ya'yanmu a hannun game, mun ba su a gaban tauraron ɗan adam, mun ba su da wayoyin hannu. Zaka ga yau iyaye idan 'ya'ya suka dame su sai a kunna masa game a bashi. A madadin waɗannan kalmomin, kaga iyayenmu a da tatsuniyoyi wanda wasu suna koyar da jarumta, wasu suna koyar da rashin ƙarya, wasu suna koyar da gaskiya, wasu suna koyar da kaza, irin tatsuniyar gizo da ƙoƙi nan duk in ka koma su zaka ga tarbiyya ce a cikinsu. To da ka iyaye su kula da waɗannan matuƙa, yana daga cikin haƙƙin da 'ya'ya suke da shi. Idan ba ka da lokacin da za ka karantar da 'ya'yanka, to dole ne ka kai su makaranta kuma ka ɗauki nauyin makarantar. Yadda kake ganin ciyar da su abinci dole ne, to karantar da su ilimi ya fi ciyar da su abinci zama dole. Sawa'an ilimi na duniya da kuma ilimi na addini dole ne, domin shi ɗan adam da abu guda biyu Allah ya yi shi, ya yi shi da jiki da rai.
Kuma kowanne yana buƙatar abinci. Yanzu idan ka ci tuwo, jikinka ne zai girma, ka ba wa jiki abincinsa. Amma idan kai sallah, kai karatun Ƙur'ani, to ranka ne shi kuma yake me? Yake girma. Ruhinka yana tsarkaka. Irin yadda ka san in kana cin abinci mai kyau fatarka tana gogewa tana kyau, to haka in kana abubuwa na addini shi ma ranka yana tsarkaka yana daɗa kyau. Kuma ɗan adam dole sai da biyun nan. Yadda ka san in ba a cin abinci mai kyau jiki yana lalacewa, cuta takan shiga ɗan adam, to haka idan babu addini babu ilimi rai ne yake lalacewa, sai kaga ɗan adam ya gurɓace ya zama wani abu. Ko da a jikinsa yana burge ka, to amma idan yayi wani abin sai kaga jaki ma ba zai ba, saboda an kula da jikin an manta da ran. Shi yasa wani mai hikimar larabci ya ce, ya amiral jismi kam tas'a li khidmatihi wa tabzul al wusta fi ma fihi khusran, aqbil ala an-nafsi wastakmil fada'ilahu fa anta birruhi la bil jismi insan. Ya kai wanda yake yi wa jiki hidima, kana ta damuwa da jiki, ka kyauta ba laifi, amma ka sani hidimar jiki asara ce in rai bai rayu ba. Duk ƙimar jikin mutum, ko shugaban ƙasa ne yanzu yana shafa mai na tiriliyan mu ɗauka, yana cin abinci na biliyan, yana kaza, da ya mutu kowane addini yake bi, ba musulunci ba ko ba musulunci ba, da ya mutu ƙololuwar an ɓata lokaci ka bari wata ɗaya, ina za a kai shi? Rami. In kwa musulmi ne, gatan da za a yi masa kar ya wuce 24 hours, duk inda yake aje a yi mai a binne shi. To fa an binne shi nan, duk tsadar man da ya shafa, duk tsadar abincin da ya ci, ba shi wata ɗaya, je ka tona ramin ka gani, duk tsutsa ta gama cinyewa. Wannan ran shi Allah maɗaukin sarki yake zarewa daga jikin ɗan adam ya ci gaba da ni'imtar da shi. Da haka yadda za mu gane ƙimar rayuwar ɗan adam ta fuskar ilmantar da shi da ba shi tarbiyya, yadda abin zai fito mana fili kamar biskit ne da kwalin da aka zuba biskit a ciki. Yanzu da biskit da kwalin da aka zuba biskit a ciki, wanne ne ba mai daraja ba? Kowanne yana da daraja, kowanne ana buƙatarsa, to amma wanne ya fi? Biskit ɗin. Domin yanzu da an kawo maka biskit ko alawa, dukkan ledar da aka naɗe alawar da ita, da ka ɓare alawa kake kaiwa baki, ledar fa sai dai ka yar. To za ka samu iyaye sun kasu kaso uku a ƙarshen zamanin nan. Akwai iyayen da kwata-kwata ba ruwansu da 'ya'yan, sun watsar da su. Waɗannan su suka fi sharri a cikin al'umma. Wallahi ku tambayi jami'an tsaro, suna gaya mana a wani lokaci sukan ba mu sata amsa su ce mu sa a wa'azi. Idan ka shiga cikin Sabon Gari, ka shiga cikin Nasarawa, idan ka rinka ganin yara homeless, marasa gidaje, ba maza ba mata, duk gauraye. Yanzu idan dare yayi da zaka hau motar ka shiga titunan cikin Nasarawa GRA, wasu gidaje zaka samu maka maka incomplete buildings, yaran nan da maza da mata duk suna rayuwa a ciki. Abin tambaya, ina iyayensu, ina danginsu? Zaka iya cewa wasunsu da yawa daga wajajen da ake yaƙe-yaƙe suka zo mana jihar Kano. Wasu bandi sun kori iyayensu daga jihohin da suke makotaka da mu, inda bandi suka addabi mutane. Wasu daga gabas inda ake faɗace-faɗacen Boko Haram. Amma wallahi duk da haka akwai wanda iyayensu suna nan da ransu da lafiyarsu, da ransu da lafiyarsu. To waɗannan yaran time bomb ne. Ko al'umma ta tashi ta yi wa kanta da kanta faɗa, ta gyara tarbiyyar waɗannan yaran, domin ko muna so ko ba ma so, su ne manyan gobe, su ne manyan gobe. Idan al'umma ba za ta yi wannan da kanta ba, to mahukunta wallahi summa tallahi in ba su yi wannan ba, in ba a yi doka a arewacin Najeriya ta duk uban da aka kama baya kula da ɗansa a hukunta shi ba, wallahi waɗannan yaran su ne ajalinmu a gaba. Ba fata nake mana ba, amma reality ne. Ƙaramin misali, lokacin zanga-zangan nan da ta taso, kowa Allah ya masa alert mun gani, danjar ta ɗaga mun ganta. Da zanga-zangan nan ta yi working, ta yi tsawo, to billahi lazi duk wani mai arziki baya gidansa a yau. In yaran nan suka kai ga gidajen mulki, suka kai ga ƙwatar makamai daga hannun jami'an tsaro, to wallahi mun gama yawo. Ba kuma komai ya ja ba, watsar da su da aka yi. Ba wani uba da zai musu faɗa, ba wani wanda zai tsawatar da su.
Iyayensu da suka haife su sun watsar da su, hukuma bata kira su ta tilasta musu su ɗauki nauyinsu ba. Al'ummar ita ikanta bata taru ta gatanta musu ba, hukumar bata yi abin da ya kamata ba. Wannan shine danjar da take gabanmu. Akwai iyaye kaso na biyu wanda su ma suna cikin haɗari makamancin wannan, amma nasu bai kai wannan ba. Su ne iyayen da suka fi damuwa da su gina jikin 'ya'yansu, ba ruwansu da tarbiyyarsu. Akwai iyayen da duk hanyar da za su bi, ko ta halal ko ta haram, su samo kuɗi don 'ya'yansu su ji daɗi, su kai su Turai, su kai su kaza, su sace kuɗin da 'ya'yan mutane za su mora don nasu 'ya'yan su ji daɗi. To waɗannan su ma Allah ya nemi su ishara, amma da yawansu ba sa ganewa. Da yawa za ka ga uba ya saci kuɗi, kuɗin da inda zai bar su a al'umma, iyaye da yawa za su amfana, 'ya'ya da yawa za su samu tarbiyya da kulawa. Ya sace kuɗin da aka kasa samun ilimi mai kyau, ya sace kuɗin da aka kasa samun ayyukan yi, ya sace kuɗin da aka kasa samun lafiya. To shi isharar da galibi Allah yake nuna wa irin waɗannan iyayen, 'ya'yan nasu kuma ba sa yi musu abin da suke so. Sai kaga sun gama wahalar, amma 'ya'yan sun juya musu baya. Wani ƙarshe sai ɗan ya tare da shi da uwarsa, in yayi tsawon rai shi sai a bar shi da jarida. Ka gama bauta musu, amma kai sun baka da jarida, duk sun bi uwarsu sun ƙyale ka, ba sa girmama danginka, ba su san su ba ma, saboda kai ɗan boko ne. Lokacin da take kai ma ka fi ƙarfin ka je da 'ya'yanka ƙauyenku. ‘Yan uwanka sai dai su zo su gaisa da kai a ofis, a gidanka baka da inda za ka sauƙi ‘yan uwanka. Ya ma za a yi ka haɗa su da ‘ya'yan ‘yan uwanka? Su ‘ya'yan birni ne, su a Ingila suka tashi da Amerika da sauransu. To sai ka ga ‘ya'yan sun zo sun zama muggan mashaya, muggan ‘yan ta'adda. Tausayi na uba da ɗa, an musu komai amma ba za su rama ba, saboda ka'idar shi ne a cikin tarbiyya addini yana da matuƙar muhimmanci. Duk lokacin da ka cire Allah a tarbiyyar ‘ya'yanka, to fa a tarbiyyar duniya babu maganar girmama iyaye. Yanzu duk wanda ya karatun boko tun daga play group har ya zama professor, na ƙalubalance shi ya kawo min sentence ɗaya na ɗaya bi uba a kowane subject, in dai ba Islamic studies ba. Sentence ɗaya na ɗaya bi uba babu shi a boko. Da haka maganar ɗaya bi uba, ɗaya tausaya wa uba, ɗaya girmama wa uba, a ina ake samu? A islamiyya. To irin waɗannan 'ya'yan zaka ga iyayensu ba ta islamiyya suke ba, bal abin da suke ganin islamiyya ci baya ce, koma baya ce, kaza ne, kaza ne, kaza ne. Kuma an yi rashin sa'a, wasunsu daman su sun zo sun yi katankatana mutuwar gaban almuru, zamanin su ba islamiyyar, lokacin da islamiyyar ta zo kuma sun girma ba za su iya zuwa ba. To kaga shi kwata-kwata bai san amfaninta ba. To da ka duk yadda za ka yi, na farko kar ka yadda ka yo ba daidai ba ta fuskar neman arziki don ka zo ka jiyar da iyalanka daɗi. Wallahi daɗin zai zame musu bala'i. Me yasa a cikin tarihin sahabbai da tabi'ai aka samu iyaye mata sukan ce wa maza, in ba ku samu halal ba kar ku kawo mana haram? Saboda wannan yana da tasiri a cikin tarbiyya. Duk yadda ka so matarka ta zama ta gari, in dai abincin haram kake bata, ba za ta iya ba. Saboda abincin shine energy, shi yake zuwa ya gina zuciyar. To in dai zuciya ta ginu da dauɗa, ba za ta iya abin kirki ba. Yanzu ka gwada ƙaramin misali, ka je da motar ka ka sha man da yake lalatacce, kaga motar za ta ja? Ba za ta ja ba. To haka tasirin abinci yake a jikin ɗan adam. Kar ka je ka sato kuɗin mutane don ka jiyar da 'ya'yanka daɗi, ba za su yi maka abin da kake so ba, ba za su yi albarka ba. Ka tsayi da halalinka, ka ciyar da iyalinka da halalinka, wallahi za su yi albarka. Mu kula da wannan, kuma mu gane cewa fa ba mu muke wa 'ya'yanmu arziki ba. Kai ma abin da kake da shi fa ba gada kai a wajen iyayenka ba. Domin da yawa daga cikin irin waɗannan iyayen tsoron talauci ne, kar ya mutu ya bar 'ya'yansa da talauci. Kai da aka mutu a gidan haya aka bakku, yau gidajenka baka san adadin su ba. Shi yasa Umar ibn Abdul Aziz shugaban ƙasa ne na duk duniyar musulunci lokacin da ya rayu, da ya zo zai mutu, Allah ya masa arzikin 'ya'ya da yawa, amma bai da komai, bai da ko sisi. Fadawansa suke ce masa, ranka ya daɗe, zaka mutu amma baka da kuɗi fa, a inda kake aje kuɗinka fa ba komai, kuma ga zuri'a. Yana magagin mutuwa ya farfado, sai ya karanto ayat suratul anfali, inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin.
Allah Ubangiji na shine majibincin al'amari na wanda ya saukar da littafi kuma shi yake jibintar dukkan mutane na gari. To a nan ne ya ce idan 'ya'yan kirki ne Allah zai kula da su. In kwa 'ya'yan banza ne, dan me ni zan saci kuɗin wasu in ban musu, ni in je ina shan duka su suna jin daɗi? To da ka mi hattara. Kaso na biyu na iyaye wanda sun ba wa 'ya'yan kulawa sosai, amma ta duniyanci babu addini a ciki, wannan ma matsala ne ƙwarai da gaske. Wani uba ya zo ya gaya wa Sayyidina Umar cewa ba abin da ban waɗana ba na jin daɗi, amma gashi ya girma yau ina magana yana magana, har wani lokaci yunkuri yake zai dake ni sai an riƙe shi. Sai Sayyidina Umar ya ce ba ni labarin yadda kai masa tarbiyya. Sai ya rinka faɗa kamar a yaren zamani ka ce na kai shi makaranta kaza mai tsada, ƴaƴan gwamnoni ne ma a lokacin suke yi, na kai shi Germany, na kai shi Ingila, na kai shi America. Duk ya gama faɗa ba magana karatun Qur'ani. A ƙarshe duk da ya gama sai Umar ya ce to karatun Qur'ani fa ka taɓa koya masa ko ka kai shi a koya masa? Ya ce a wannan kuma. Sai ya ce to ai yayi daidai, me kake so ya maka? Ai tarbiyyar jaki kai masa, kiwon jaki. Shi jaki shine wanda za a bashi abinci ya ci ya ƙoshi, ya ci ciyawa, ya ci harawa, ya ci dusa, ya ci kuka, ya sha ruwa. To alaman nagode in ka hau bayansa kai mai shi sai ya tutsu sai ya kada kai, to wai nagode kenan. To da ka kai masa tarbiyyar jaki dole ya maka nagodan jaki. To idan mun fahimci duka waɗannan ɓangarori guda biyu ya ƴan uwa masu albarka, tarbiyya shine dole sai an haɗa biyu, a duba duniya a duba lahira. ‘Ya'yanka in kana da hali ka kai su makaranta mafi tsada ta ilimin zamani. Arha ba ta ado. Duk abin da ake so a samu mai kyau sai an sa kuɗi. Wannan sunna ce ta Allah, haka duniya take. Kuma addinin musulunci bai hana mu mu nemi duniyarmu ba, amma kunnen mu ya ja kar kuma mu manta da lahiranmu. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. To haka nan idan akwai makaranta ta addini, ita ma samu mai tsadar ka kai shi. Malamai suka ce ka ba wa ɗanka ilimi shine gaba sama da ka ba shi abinci. Da ɗanka ya ci tuwo mai nama da man shanu ko shinkafa da salad da ƙwai da salad cream, to gwanda ya samu ilimi ko da zai ci garau-garau. Idan ya samu ilimi mai kyau, wannan shinkafa zai samar wa kansa. Amma in ka kuskura ka fi damuwa da ya ci mai kyau, makaranta ya je ya jigari jigari, ba dai gudan masa cin kwaki kake ba, to wallahi sai ya ci kwakin a gaba, sai ya ci kwakin a gaba. Kuma ka mutu ka bar ɗanka da ilimi da tarbiyya ya fi ka mutu ka bar shi da kuɗi. Duk kuɗin da ka mutu ka bar yaro da shi in bai da ilimi bai da tarbiyya, ba dai talauci kake tsorace masa ba, wallahi sai ya yi, sai ya cinye wannan kuɗin kuma sai ya zama ɗan banza ɗan iska ci ma zaune. Amma ka mutu baka bar wa ɗanka ko sisi ba, amma ka bar masa ilimi, ka bar masa tarbiyya, to duk arzikin duniya zai iya samu. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Abu na ƙarshe da zan cike mana da shi ya ƴan uwa masu albarka, ɗan adam baya iya shirya ɗan adam. Shirya da aikin tarbiyya na Allah ne. Shi yasa asali ita kalmar tarbiyya, at-tarbiya daga ar-rabbu ne, domin Allahu huwal murabbi, Allah shi yake ba da tarbiyya. Da haka duk dabarar da za ka yi, duk ƙoƙarin da za ka yi, duk ƙwarewarka, kar ka yadda ka manta da Allah. Ka dage da addu'a, Allah ka shirya, Allah ka shirya, Allah ka shirya. Shi yasa Allah ya gaya mana bayi na ƙwarai bayan duk sun yi abin da za su iya na tarbiyya, kuma suna cewa rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Shi ma yana daga cikin kuskuren iyaye, galibi ba su fiye wa 'ya'yansu tarbiyya ba sai 'ya'yan sun fara fanɗarewa, sun fara lalacewa. To wannan ma kuskure ne a babin tarbiyya. Ɗanka yana da haƙƙin kullum ka rinƙa masa addu'a. Yo kai ma baka so in ka mutu ya rinƙa maka addu'a, to sai ka fara yin taka ya zama nagari, sannan ne in ka mutu shi ma zai rinƙa maka tasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Kuma Bahaushe yana cewa idan kunne ya ji, jiki ya tsira. A kafin mu ci gaba da tambayoyi, malam ya amsa mana tambayoyi. Akwai shugaban ƙungiyar Izala na ƙaramar hukumar Kumbotso, Malam Ibrahim, ya halarci wannan taro. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Bayan haka akwai limamanmu, akwai Malam Khalid, akwai babban ladaninmu, akwai kuma ciyaman na wannan masallaci aka ɗauka kawo da mataimakinsa. Wallahi suna mana ƙoƙari a wannan masallaci, suna taimakawa addini ta yadda ba ka zato aka ɗauka.
Allah ya taimake su.
Suna buƙatar addu'a, idan an zo addu'a a sa su addu'a. A karmakalla, akwai tambayoyi guda uku, amma fi sabilillah ƙwaya ɗaya kawai za a amsa. Ta mata ce, saboda wayan ragowar guda biyu a bai dace a amsa su ba. Wannan tambaya ita take cewa mace ce take da ƙarfin sha'awa sai ta riƙa gamsar da kanta, ta ce menene hukuncin wannan a musulunci?
To da farko Allah madaukakin sarki ya halicci duk ɗan adam da sha'awa, kuma ya ba da hanyar da za a bi a samu waraka dangane da ita wannan sha'awa, wanda hanyar daga ciki ta farko kuma wacce tafi kowace ita ce hawan hanyar aure. Idan wannan baiwar Allah ta kasance mai aure ce kuma duk da haka sha'awarta ta fi ƙarfinta, abin da wannan yake nunawa kenan kamar ta fi mijinta ƙarfin sha'awa, baya iya gamsar da ita. To in hakan ne, ya kamata ta fito ta gaya wa shi mijinta ga irin buƙatarta, ga irin yanayinta. To shi kuma namiji in ya fahimci haka game da matarsa, in mai ilimi ne, mai wayewa ne, ba magana ce ta faɗa ba ko ya ce ta dame shi ko kaza ko kaza, dan ana samun haka, wani namijin ya zama shi ya fi matar ƙarfin sha'awa, wata matar ya zama ita tafi mijin. Idan an samu irin haka, akwai dabaru da malamai suke karantarwa wanda ba su saba wa addini ba da kuma shawarwari. Na farko, duk mijin da ya san matarsa ta fi shi ƙarfin sha'awa, to lokacin da ya zo saduwa da ita kada ya rinka saurin shiga jikinta, ya rinka bari ya mata wasa, wasan da zai sa sha'awarta ta matso sosai, ta yadda da ya shiga jikinta buƙatar ta za ta biya. Wannan yana daga cikin abin da musulunci ya koyar. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harthakum annashitum, sai ya ce wa qaddimu li anfusikum, ku yi wa kanku da kanku shimfiɗa. Da haka yin wasa da iyali kafin a kai ga saduwa da su yana taimakawa wajen biyan buƙatar su ta sha'awa. Sannan abu na biyu, shi namiji ga matarsa ba kawai saduwa ce take biyan buƙata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ɗaya daga cikin iyalansa tana al'ada, wanda a wannan lokacin saduwa ba za ta yi ba, yakan yi mata wasa, ta yi masa wasan da har za a samu biyan buƙata. Abu na biyu ko na uku, macen da ta san tana da irin wannan yanayi to sai ta kula da abincin da take ci. Mace ce tana da ƙarfin sha'awa kuma sai ta je ta yi ta shan madara, ta yi ta cin ƙwai, ta yi ta shan kayan marmari. To yaushe za ki zauna lafiya? Ai wuta ce ana gobara kuma ana kwara mata fetur, kuma wai ana cewa ta mutu. Ya za a yi ta mutu? Ai ba za ta mutu ba. Kamar gwauro ne wanda bai da mata kuma bai da damar yin aure, sai aka ce ya rinka azumi. Azumi yana rage sha'awa, sai yake azumin. To amma sai ya zo buɗe bakin kuma sai ya karya da madara da ƙwai da kaza. To ai an yi ba ai ba. Ai shi azumin da ake yin sa dan a rage sha'awa, to wajen buɗe bakin sa ma da sahur ɗinsa daban yake. Sai kai buɗe bakin da ɗan baƙin shayi da ɗan dabino da ɗan kuninka, amma ka je ka daki ƙwai ka sha madara, to sha'awar da za ta zo maka sai ka ji kafin da kai azumin ma sha'awar ta fi ƙaruwa. Dan akwai masu faɗar haka su ce malam kun ce azumi yana rage sha'awa, to ni wallahi in na yi azumin ma na fi sha'awa. Abin nufi buɗe bakin da kai ne ya ƙara sha'awa, ya sa ta ninninka ta da. To mu kula da wannan ƙwarai da gaske. Addinin musulunci wayan addini ne, babu ƙauyanci ko kidahumanci a cikinsa. To amma kuma ta fuska ta biyu, in kuma ba mai aure ba ce, to lallai sai ta yi ƙoƙari ta yi aure. Na biyu kuma ta rinƙa yawan azumi, kuma ta kiyaye abincin cikan da take ci. To sannan shi kuma wannan abin da take yi a addinance haramun ne, a lafiyance kuma yana da illoli da yawa. Likitoci suna faɗa yana haifar da cututtuka da yawa. Su mata yana kawo musu infection mai ƙarfi, wanda daga baya ko mace ta zo ta yi aure kuma sai kaga ana ta fama da ta samu haihuwa, haihuwa ta ki. To a kiyaye wannan. Da haka ko dan lafiya uwa uba kuma dan addini, to sai a kiyaye. Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi.
Mai tambaya ɗaya ko biyu maimakon a tashi